Bikin Ogun wani biki ne na matsafa da mashaya jinin kare da ƙabilar Yarbawa mazauna jihar Ondo da ke kudancin Najeriya ke yi a shekara-shekara domin tunawa da kuma girmama wani jarumin matsafin mai ƙarfin gaske wanda suke kira da Ubangijin Ƙarfe. Kuma Yarbawan wannan yanki sun yi imani cewa shi ne Ubangijinsu na farko da ya fara zuwa duniya. Shi dai Ogun ya kasance Ubangiji ne ga ƙabilun Yarbawan da ke yankin Ondo da kuma Ekiti da ke kudancin Najeriya. Asalin shi kuma mutum ne mai tarin ƙarfin gaske da kuma tsafi wanda yake zamowa sarki da ƙarshe su koma bautata masa. Kuma kowace asalin ƙabilar Yarbawa na kowane yanki suna da nasu irin wa'annan ubangijin da suke bautata mawa. Ƙabilar Yarbawa ta kasu kashi-kashi kamar yadda ƙabilar Hausawa ta kasu kashi-kashi. A cikin Hausa muna da Hausa Fulani, Sakkwatawa, Katsinawa, Zazzagawa da sauransu, wanda a wajen furuci akwai ɗan bambanci a tsakaninmu. Haka ma Yarbawa suke da irin wa'annan ƙabilu kashi-kashi a cikinsu, wanda sun kasu wajen kashi 10. Akwai Ondo, akwai Yagba, akwai Owere, Ekiri, Ijamu, Oworo, Gbede, Abunu, Ife, Ekiti, Efon da dai sauransu. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, kowane yanki daga cikin yankunan suna da ubangijinsu da suke bautata ma kuma suke bikin tuna shi, kamar su Ogun, Olorun, Obatala, Esu, Olodumare, Nana Buluku, Olokun da dai sauransu. A tatsuniyar Yarbawa, Ogun shine mutum na farko da ya fara zuwa duniya, wanda ya amfani da jinin kare wajen share hanya domin zuwan sauran abin bautukan nasu. Ana bikin tunawa da Ogun ne a farkon watan Satumba kowace shekara. Ana fara shirye-shiryen bikin ne tun ana saura kwanaki 15 kafin ranar, amma sai in har shugaban bokaye ya yi shelar cewa ya ga sabon jinjirin wata, wanda ya zama dole ne a gan shi kafin a yi wannan biki. Da zarar an ga wannan wata, ana yin shelar ganin nasa ne ta hanyar busa ƙaho a sassan faɗin jihar. Bayan kwanaki 9 da ganin jinjirin watan, sai sarkin garin ya aika 'yan aike domin zuwa su sanar da wannan biki a hukumance. Shirye-shiryen bikin sun haɗa da gyaran gadoji da kuma share hanyoyi. Sannan kuma ana fara wasu ƙananan bukukuwa kafin zuwan ranar babban bikin ta Ogun. Ƙananan bukukuwan sun haɗa da Ilagun, Osoro da kuma Aisun Ogun, wanda ake gudanarwa kwanaki 3 kafin ranar babban bikin. Maƙeran wani gari da ake kira Ife, inda asalin tushen Yarbawa ya samo asali, garin da uban Yarbawa Oduduwa ya sauka, suna ba da gudunmawarsu ta hanyar ba da adduna, faratu da ƙararrawa da sauran kayan yanke-yanke. Ana ƙawata gurin tsafe-tsafen nasu da ganyen bishiyar kwakwan manja, gumaka da sauran abubuwa na tsafe-tsafe kala-kala. Sannan kuma ana shirya karnuka waɗanda za a sadaukar da jininsu wa shi ubangijin nasu mai suna Ogun, wanda kafin ranar bikin ta zo suna yanka karnuka ta hanya mai azabtarwa sannan kuma su gasa su ci. Wani lokacin ma manyan matsafan suna kashe karnuka ne ta hanyar dukansu da gefen adda har sai sun mutu. Bayan sun kashe wa'annan karnuka, sai su tari jinin karnukan su haɗa shi da gishiri, goro da giya da sauran abubuwa kala-kala a zuba akan gumakan tsafin nasu, wanda suka yi imanin cewa hakan zai kare su daga shiga matsaltsalu da kuma samun riba mai yawa a harkokinsu na rayuwa. Wannan shine ɗan takaitaccen labari akan bikin tuna da ubangijin nasu mai suna Ogun. Idan har wannan bidiyo ya burge ku, kar ku manta ku suburbuɗa mana like kuma ku yi subscribe. Dan Allah ku je YouTube channel dina Bash TV Hausa, ku yi mana subscribe domin ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Sannan kuma kar ku manta ku ɗauko manhajar ɗan WhatsApp domin samun ingantaccen data da kuma rahusa. Za ku samu link ɗin da za ku ɗauko wannan manhaja ga ƙasan comment section idan kuna amfani da iPhone ne. In kuma kuna amfani da Android, ku garzaya zuwa Play Store domin sauke wannan manhaja ta ɗan WhatsApp domin samun ingantaccen data da kuma rahusa. Ni ne naku Bash nake cewa sai mun haɗu da ku a sabon bidiyon mu na gaba.